Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Yau saƙo ne nake da shi mai matuƙar muhimmanci, kuma ina so na yi muku bayani dalla-dalla yanda za ku gane. Kowa ya san da shahararren kamfanin datar nan mai suna A1 Data API. Sannan ku sani app ɗinmu na musamman ne domin muna ba da API namu ga customers. Sannan za ku iya jingina da mu domin ku yi kasuwancin sai da data kuma ku samu alheri.
Muna da Airtel to Cash, ma'ana ka mai da katin wayarka zuwa kuɗin da zaka iya kashewa.
Akwai cable subscription na DSTV, StarTimes da dai sauransu.
A1 Data API data ce mai inganci wanda za ta amfanar da ku da al'umma gaba ɗaya.
Za ka iya biyan kuɗin jarabawa da kuɗin wuta da NEPA bill da sauransu.
A1 Data API.
Alheri ce.
A1 Data API.
Alheri ce.
Kuma samu ya auren sai ban mata gidan sai su ƙarata.
Daga nan ka sai na kamu. Lokaci guda na kamu.
Ka ji ta murya mai daɗi. Ah, daga ji wannan muryar Bintu ce. Allah sarki Bintu na. Allah sarki Bintu ka ji waƙa.
Lokaci guda na kamu.
Kuma kin san muryar nan taki a nan ƙarƙashin zuciyata nake jin ta. Wallahi Bintutu ko wannan muryar taki zan iya kai ki Switzerland. Wallahi nake jin muryar nan a cikin ƙarƙashin zuciyata nake jin.
Wayyo masoyi, ni fa kai kaɗai fa ne ma wannan waƙa.
Ai ke Bintutu, ba wani ɗan iska tsinane da ya isa ki so zaki ma wata waƙa ko wani abu, wani shashasha dogo ko wani gajere ma.
Me haka? A ƙofar gidanmu don cin mutunci? Ga wannan shashashan waye wannan? Har ƙofar gida?
Masoyi.
Ha?
Share shi.
A'a, waye wannan? Wannan wani shashasha ne?
Ni ma ban san shi.
Wani mai zubin kwale-kwale. Kai, dube ni da kyau, ka kalle ni, ka sa idan ka ido na. Ni har kai ka isa ni zaka zo ka ce waye wannan? To bari ka ji in gaya ma aiki na, ni bautar turbaya na zo garin nan. Ma'ana bautar ƙasa na zo garin nan naku. Mu lura da kajinku da 'yan yaran ku kuti-kuti da suke wasa, 'yan kuicaca da suke tafiya. Mu duba lafiyar su, mu lura da su. Ka gane ai.
Faɗa mai.
Kin gaji tsoro na juya ko? Ya sha sha.
Masoyi.
Na'am.
Ka san menene?
A'a.
Rufe idonka.
A'a, na fahimce ki. Mai yake to a nan zaki. Nan. A nan ina nan mai tutu. A nan eh.
Balele ka kashe shi ba. Ina zaka? Ina
DJ, me yake leƙe ne?
Kun ga wancan mai tafiya da karancan? Zan so a je a bi shi a ƙona mai karancan ga ya zai yi. Ko ba za ku yi wani?
A'a, kai, mai kyau ma. Mai kyau, an dole a babbake shi.
To a je a ƙaddaman mai.
Da ya shiga.
Malamai magada annabawa.
An gaida malam liman. Masha Allah.
Hankali.
Sannu.
Alƙali ne.
Ai alhamdulillah, wannan yana daga cikin sirrin bismillah kenan.
Allahu
Allahu akbar. Wato ka ce malam, duk mutumin da ya riƙe sirrin bismillah, wato shi kenan duk wata masifa Allah ya yaye masa ita.
Wane mutum, wane aljan.
Alhamdulillah.
Allah ka samu dace.
Allah ya karɓa.
Allah ya saka da alkhairi.
Sannu.
Allah ya saka da alkhairi.
Sannu yaro. Sannu.
Sannu.
Dan guso, guso daga nan.
Lallaba ka koma can ka zauna.
Eh, dawo daga nan.
Sannu kaji.
Amma ya ji jiki. Ya ji jiki. Ya da ku.
Ya da ku.
Yi wa mai gari bayani. Kaji?
Sannu.
Sannu.
Wallahi a garin nan ma, wallahi Allah ba ƙwace ba, har kisan kai ma yi kuke.
La ilaha illallah.
Ba mu gane hakki san kai ba, wa ƙwace maka?
Budurwa ta mana, abokiyar tafiya ta.
Kai, ka iya bakinka. Yallaɓai ba zai ƙwace ma budurwa ba, ƙarya kake yi.
Kai, kai, kar ka mai mu sha hashu. Sai abbaka gundume mun kato kamar ka shiga mana gida gundun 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 da kai. Ka ci dan mahaukaciya. Ita zuciya wata da kashi.
Gaskiya ne.
An taimaka maka kuma ka ce wani an ƙwace maka ita, an ƙwace maka ita din.
Ranka ya
Eh.
Duk damuwar da wannan bawan ya shiga, da masifar da ya shiga, da ibtila'in da ya tsinci kansa, ka ba da gudunmuwa.
Subhanallah. Hatara, hatara ma Sabitu. Hatara ma Sabitu.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Baka mutunta yaron nan ba, baka darajanta shi ba, ka bar shi a wulakance, yar uwarsa tana cikin gida, yana yawo daga nan ya koma, me zai hana ya tsinci kansa a cikin wannan?
Hattara ma Sabitu.
Dala kai mun shiru. Idan ba sa sakin bulala ya zane ka ba, shege nake. Ka ji nan kai ka san abin da zaka tsar gare kai ka mun tashi mana. Mun tashi. Ka san abin da ba mamaki gidan mutane tsallaka. Ije zai wani abu suka kama shi suka yi masa wannan illar.
Zai aika, Allah ya taimake ka. Zai aika.
Ka ji nan zancen banza, zancen wofi. Bayan Allah, ga yan mana labarin ka.
Aka ce ka ba da labarinka.
A kabir ni. Ai saboda kasan zama na Kalarawi, Allah gafarta masa. Eh, wayo Allah na. Kai jama'a, a wannan shekara lokacin da Kalarawi yake da rai, ba mu barwa gurin sai ya tashi. A gaban mu ake buɗe Qur'ani, a gaban mu ake mai da shi jaka. Eh.
Kan malam.
Amin, amin.
Kun yi karatu.
Wai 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 wai, ka ja bace ka tsuke, ba mu labari. Ban Allah, ba mu labarin abin da ke ciki.
Gaskiya kawai a bashi, na yi komai da kaina kawai.
Ka yi bayani.
Yaro, ka bi rayuwar a hankali, ka ji ko?
To yanzu a guje ka ga nake binta?
Kai,
Na fa tunanin wannan bawan Allah gidan mutane ya haura zai musu kurtanci. Alkur'ani Allah. Wannan sakin bulala. In mun zage zai kai mu bulala 60.
A dokar kwane ko ina cikin gari, ko me yayi baya iya ya burge yan gari.
Uwar gwada makande ba da hagun muka fara ba. Shirwa mai bige ɗan kaji.
Wayo bayan. Gobara! Wayo yaran nan sun kashe ni wayo. Gobara!
Sun matsawa al'umma.
Jikokin mai
Ya za a yi ne?
Jikokin mai gari.
A bari a bari kara raba.
Jikokin mai gari.
Zubo.
Na'am.
Magana ta gaskiya ko? Na yadda na sanin yin amfani da shawarar da ka bani. Saboda magana ta gaskiya abin bai zama abu mai kyau ba. Ba wai ina nufin cewa ina da na sani ga matsayin ka na zama abokina ba. A'a, shawarar da ka bani kwata ba ta dace ba, bai kamata na yi ta ba.
Kamar ya ban gane matsala ba. Yanzu me abin wata shawara ce wadda na baka har ta zo ta zama maka matsala?
Da ka ce in rage wa Bintu wasu abubuwa mana, in kau da kai daga kanta, in gina mata hidima. Zuwa ne wuce fa ta zo ƙofar gidanmu fa, ƙofar gidanmu fa, da wani ɗan iskan kwaɗaɗɗen yaro fa suka zo ƙofar gidanmu fa. Suna kalaman soyayya, yana gaya mata tana jin daɗi, ita ma tana gaya masa yana jin daɗi. Ni ko ka zuciya ta ɗauke ni, kawai ɗauki katako na ma kamar.
Kai? Kai me?
Gashi na gaya maka.
Amma kai yanzu fi sabilillahi saboda shashanci kawai ka je ka ɗauki abu ka buge mutum.
To zuciya tana da ƙashi ne? Zuciya ce ta ingiza ni kawai ne, kuma akan Bintu ka sani ba abin da ba zan iya yi ba.
To banda abin ka me Binti ba za ta dan taɓa ta maka rai ba. Yanzu wannan abin da kai kana nufin kai daidai kenan, yanzu in ka je yaron nan ya shigo na hali fa, ka san fa mai gari fa sai ya neme ka ba wallahi.
Shiga hali kuma na nawa? Mutum da ya zube reshe shi a ƙasa. Inna lillahi.
Kai me yasa in za ka yi abu baka san shi baka shawara ne? Yanzu da ka zo ka shawara da ni haka za ta faru?
Inna lillahi.
To shikenan. Tunda haka ga ya fiye maka ka je ka dinga irin wannan aikata barnar, sai ka je kai tai. Ni dama aboki ne na gaskiya wanda zan baka shawara, amma tunda ka ce shawara ta ba ka daina ɗaukan ta, ba za ka ɗau shawara ta ba, shikenan. Tunda haka ga dama haka kake so kai, ka je ka ci gaba da duk abin da ka ga dama za ka yi. Tunda dai shawarar da nake baka ba mai kyau bace, tunda ka ce ka daina ɗaukan shawara ta, ka je ka yi.
Amma mutum bai gane ba, duniya ya lalace. Eh, anti, anti, anti Yabo.
Eh?
Wagba.
Menene?
Wannan shine.
Shine waye?
Wannan yaro wanda yana tare da ɗan ƙananan yaran nan dan iska.
Eh?
Sun duke mu, sun kwashe kuɗinka.
So.
Ka ci uban shi, ka kara ga mishi.
Okay, tare suke.
Eh, dan iska ne.
Ka basi, ka basi, ka basi. Ke. Ka dake shi mana. Oya, ka basi, ka basi. Oya, oya, oya. Oya, ka kama shi, ka kama shi.
Yau da na shiga uku, yau da bani ya cin min na rantse.
Me ya faru?
Balele ya je ya kama wani ya buga mai itace ya faɗi ya suma. Yanzu dan girman Allah, yanzu da ya kashe shi da shi kenan ban shiga uku ba.
To ai ko me ya faru laifin ki ne, ke kika jawo shi har gidan, kin ga ko inda na abu ya same shi ke ce mai laifi.
To ai ni Laura wasa fa nake yi fa. Wasa nake yi. Da ya bata min rai ne sai ni ma nace to ni ma bari in yi abin da zai bata min rai.
Yanzu ina yake?
Da ya faɗi ne wasu suka ɗauke shi suka tafi da shi fada.
Ai ko shi kenan, yana ambatan sunanki a fada, kashinki ya bushe.
Na shiga uku, wayo na shiga uku. To yanzu ya za a yi?
Tafiya zan yi, ni ba ruwana.
Laure, ina cikin masifa fa. Laure!
Barde, sa'a dai barde, barde, gafara ga barde.
Kai, ku zo nan.
Zo, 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 zo. Kai, wai ku, saboda ku wa'annan yaran ba ku suke taɓawa ba,
Shi yasa ba kwa damuwa. Ban da rainin hankali, ku kalla fa gani. Ku kalla fa gani abin da suka yi.
A wuce haka, a wuce haka Barde, a wuce haka. Amma
inda suka shiga mun nemo su Barde.
Yawwa,
ai inda suka shiga.
Kuma Barde ai mun yi ƙoƙari, muna ƙoƙari wajen nemo yaran nan ko.
Yadda kuka ce ba? Yadda kuka ce, amma ko ku manta abin da suke yi wa mutane a garin nan ya ci tura, saboda ba ku suke yi wa ba, wallahi da ku suke yi wa da tuni kun san yadda kuka kama su ko kuma ku yi musu hukuncin da ya dace. To bara ku ji. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Billahi allazi kun ji rantsuwa ta dan musulmi ko? Ni yaran nan har ni suka samu suka harba da danko. Kan ku manta fa a garin nan kaf kowa tsoron Barde yake, idan na yanko kowa gudu yake. Amma wa'annan 'yan tsakin yara ba su kai sun kawo ba, bai fi in na soya su naman su bayan mun kaɗan, amma a ce su ne wai za su zo su mun wannan rashin mutuncin har da harbi da danko. To na rantse da girman Allah ba ma su ba, duk mutumin da yake garin nan na rantse da girman Allah ya shiga uku. Wallahi wallahi Allah ba ya sa zauna lafiya ba, kuma ku rubuta ku ajiye.
Wallahi duk inda suka shiga mun nemo su.
Sai mun nemo yaran nan.
Ko ina ne Ba za mu bar su ba.
ba za mu bar su ba. Za mu je mu nemo su.
Barde, sa'a dai barde, barde, gafara ga barde.
Yawwa ga kunan marasa mutunci. Au kun ɗauka dama ba za ku dawo gidan ba ne? Uban waye ya ba ku izini ya ba ku iko? Ina wanki ku zo ku tunkuɗon ta bayan hwaɗa har sai da ne kundin bala. Da na karye ba, da mutu wuya na ya murguɗe na mutu fa.
Ni fa abincin nan fa kawai ci nake. Ai abincin nan yana gama kawai sai an
kai. Ina ma magana duk kun share duk kuna cin abinci, ni yar iska in ta magana in ta magana har duniya su ji kenan.
Ni ma kai na ci nake. Ina ga mai gari yau bai kawo nama gidan nan ba.
Ku bani haƙuri. Haƙuri nake son a bani kawai, yaro ya buɗe baki ya ce min ki haƙuri ya wuce. Muddin ko ba ku ce mu haƙuri ba, na rantse da girman Allah za ku sha mamakin abin da zan yi. Za ku ban haƙuri ko ba za ku iya ban haƙuri ba? Za ku ban haƙuri.
Me ke faruwa ne?
Wa'annan yaran fa ɗazu ina wanki a can, wallahi kawai tashi ne na fit sun fita. Na tsuguna ka ina wanki kawai suka tunkuɗa ni ne kundin bala a ƙasa. Wannan ai wulaƙanci ne. Yara a ce sun gagari kowa a cikin garin nan, ba wanda kuke gani da gashi a kai. To yaro ya buɗe baki ya ban haƙuri, wallahi tallahi ko in yi maganin ku a gidan nan. Ba zai yi ba, ni ba su aku bace.
Kin san kare idan yana haushi shiru ake yi a shi ta haushi, saboda idan ka kula sai ya cije ka. Shi yasa muka ƙyale shi ta tai.
Awo, idan kare yana haushi, bi ma'ana ni ne karyan kenan, haushi nake ni karya ce. Eh to na gode. To kuwa yau zan nuna muku cewa ni karya ce. Ko yaro ya ban haƙuri ko in masa shegen duka a gidan nan, ba ruwana da gidan kakanku ne. Wallahi ko a ban haƙuri ko in ma yaro duka a gidan nan. Shin za ku ban haƙuri ko ba za ku ban haƙuri ba?
Wai wace ce wannan ne ma wai?
Baƙuwan kakanku ce.
Au to shine za ta zo gidan nan tana ɗaga mana murya?
Zama janu in ɗaga muku murya saboda na ga kukun guya bugarin nan gaba ɗaya. A rana in ba a kawo ƙarin ku so 10 ba za a kawo so 20. Na me? Na me ne? Me na muku na shiga harkan ku ne? Na ce wani ya mun wanki a cikin ku ne?
To bari maki shawara kyauta. Ta miki layi. Kan ki ketara. In kika ketara abin ba zai miki kyau ba. Ka bi garin nan. Kakanmu da ba zai shi muke rawa yana ƙaunar mu, dan haka ki kiyaye mu wallahi.
Mu billahi lazi ki fita daga sabgan mu. Ba mu ba ke. Ki zaman ki a matsayin ki na baƙuwa, mai zaman mu a matsayin mu na yan gida. Yawwa.
Ke da Allah ya taimake ki ma kika shigo cikin gidan nan sai ki zauna lafiya. Inda yan waje ake ba yawan gida, ki kuma kika ma shigo kuma a gidan zaki, to abin ba zai miki kyau ba, ina ƙara gaya miki.
To ai ba inda ba a cin albarkacin juna, bari ku jin gaya muku.
Yaya?
Dan na zo gidanku na zauna.
Yaya?
Zai ba ku.
Yaya ne Sadiya? Me ya faru Sadiya ne? Kiki dan daga waje nake jin muryarki.
Ranka ya daɗe, yaran nan ne ina wanki a can gurin.
Eh.
Wallahi tashi kawai ne fitan su na gani.
Eh.
Kawai aka samu wani daga cikin su ko kuma su biyu ne ban sani ba. Suka tunkuɗa ni ne kundin bala da na karya wuya na mutu fa.
Inna lillahi ilaihi raji'un kai. Kice Allah ne.
Kuma na ce su ban haƙuri, yaran nan suna buɗe baki suna cewa wai ina haushi, wai kaman karya, wai ni karya ce abin.
Karya kuma?
Wallahi tallahi.
Karya kuma kai?
Dan nan na ubanku ba ku san wannan wace ce ba?
Mu dai mun ga mutum a tsaye kawai gashi.
Ita ma nan gidansu ne, sai in dura mu ashar.
Wallahi abin da suke faɗa ba maganar ladabi. Ranka da yaran nan, abin da nake so kawai su ban haƙuri. Ba ruwana da gidanku ne nan. Ai gidan kakanku ne.
Ku dan nan na ubanku ba ku da mutunci ashe?
Ba kuwa ta zo kuma ta ringa daga mana murya kuma muna da kai a cikin
Ta daga muku muryar. Kwarai kuwa, kai kai, ku yi hankali. Kai, akan wannan yarinyar sai in rabu da kowa fa a duniya ni yanzu.
Kaka, in za ka iya rabuwa da mu?
Kwarai ƙwarai kuwa, nan na ubanku.
Ba gane ba ne.
A ba kaka.
Nan na ubanku nace.
A kawai bare ya zo har gidan cikin gida ka ce za ka rabu da mu a kanta. Kuma a ci mu da yaƙi.
Nan na ubanku.
Wallahi ba zai yi ba kaka.
Nace nan na ubanku nace. Nan na ubanku, ban nan. Kai. Kaga yan nan na uba ne za ku wulakanci? Ina Sadiya, me yake so ya musu?
Ranka dai, da farko a ƙwace abincin da ke hannunsu.
Daya.
Sannan daga yau ni zan ba da izini a ba su abinci a gidan nan.
Biyu. Shikenan? Kai.
Shikenan.
Kuma na mucin nan. Ban nan.
Ba shi abincin, ba shi.
Ban nan. Ban
Ku ga iko na ba ku ce gidan kakanku ba ne? To ku yi rashin kunyan gani yanzu.
Na ce muku akan wannan yarinyar duk duniya sai rabu da kowa. Ko ba kwa ji? Ba kwa ji ne?
Wai shi kenan suka dinga bin umarni, anya mata maka ma haka kuwa.
A Kamar yaya?
Ha ba. Ban ce komai ba ni.
Kai, nan na ubanku. Nan na ubanku. Ha?
To wallahi tallahi kaka, tunda ka ce zaka iya rabuwa da kowa a kanta, sai mun raba ranki da gangar jikinki.
Mun sheƙe ki.
Malafar uku.
Yara sai ka ce yaran Allah ba na haihuwa.
Audi.
Eh?
Wai mutum nawa muka kashe a garin nan?
Muka kashe kuma?
A to bari in ma bayani yadda zaka gane. Mutum nawa muka barewa kai?
Yawwa, ka zaka ce, amma wannan to ai Dije zaka tambaya tunda ita ce take sakawa ake yin wannan abubuwa.
Ai ka san ka gane. Muna masifar san Dije amma tana saka mu cikin ibtila'in rayuwa.
Yawwa, wai kai ne in tambaye ka ma.
Eh.
Wai ranar girkin nan ma wai ya za a yi ne?
A ranar girkin nan ina gaya maka ka gane. Ni zan fara
Kai ka ma isa.
Aka jin wani sound.
Kai.
Wa ya taɓa mu da ke?
Ba wannan masu masarar ba ne suka da ke da wasu suka ce in turo ku su ba sai sun da ke ku.
Kan masu masarar? Kan bala'in. Lallai sun taro kansu masifar da tafi karfinsu a cikin garin nan. Masu masarar nan ko? Mu je.
Ai dole a yi takin ma in gaya miki tun daga nan. Mu je, mu je.
Ga Dije nan da kanta, duk su biyun suna santa, kana san daru ka taɓa ta, kanta za su iya yaƙi har gari su ƙona asalarta. Kowannen su yana santa, ita ma ba ta da zaɓin kanta. Kowanne na burge ta, kiriniyar su take damunta. Cikin su babu mai barwa wani, akwai dirama ka zo ka gani. Kowa ya iya Allansa sai wanke har ya sha mu gani.
Me na ji kana cewa akan wannan yarinya? Na ji kana cewa za ka iya rabuwa da kowa a kanta.
Ah, ke ko kuma kina da matsala wallahi tallahi. Yara suna guri ba za a yi barazana ba. Ah, ni ba da wasa nake abin da daidai ya samu a yi abubuwa ko ba da ne abin da nake nufi. Baƙonka annabinka, wannan yarinya baƙuwan mu ce, da ni da ke da su baki ɗaya. Ni abin da bana so kawai kai yaran nan a sake su raina ta. Shine kurin abin da bana so.
Shine za ka dinga danganta kanka da ita? Yaushe ka santa?
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
‘Yan mata, ina tallata miki hajata, kuma na san cewa kina buƙatar ta, kuma za ta miki amfani.
Malam, mecece hajarka? Kuma a ina ka sani ka san ina buƙatar hajarka?
A TikTok mana, banda abinki, ba baba ni kaɗai ba, kowa ya san ki.
YBS Data ita ce hajar.
YBS Data tana da sauƙi ya kuma biyan buƙata nan take.
Ga ɗaliban sakandare za su iya biyan NECO da WAEC har ma da JAMB.
Kuɗin ruwa da wuta, GoTV, DSTV, zan iya biya?
Kwarai, har ma da API documentation ga masu website.
Airtime to cash fa?
Duk akwai, kuma akan farashi mai rahusa.
Akwai kyauta ta musamman ga masu referral. Ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar YBS Data domin amfani.
Lallai na yarda da ingancin YBS Data.
Ina 'yan social media, YBS Data tamu ce taku ce.
Gauraya idan ba ku manta ba shiri ne da aka tsara shi domin kawo muku masu fashin baki, nazarin fina-finan Hausa tare da tsefe zare da abawa akan jaruman da suka fi burge su ko kuma saɓanin hakan, duk ba tare da cin zarafi ko aibatawa ba, face hujja gamsasshiya abin dogaro. Jama'a, sunana Tiwa Shaban, ku biyo mu.
To, sarki, wato ina nufin Ali Nuhu kenan. Na san cewa gaba ɗayanku kun sani cewa shi Ali Nuhu actor ne, kuma script writer ne, haka kuma director ne. Akwai yanayin yanda yake ɗaukan kanshi da ji da kan da baya taɓa iya saukewa.
Ya zo tun daga abin sirri su tsohon Dijangala na farko da aka yi ba sabo ba, ya zo har su Sangaya, har ya yo sama-sama, za ka dinga ganin akwai transformation.
To, rayuwa da ɗaukaka, farko da na fara sana'an nan, na roƙi Allah ya bani ɗaukaka.
Kusan kana fitowa a cikin fina-finai kala daban-daban daban-daban, kuma kakan taka rawa kala daban-daban daban. Wala Allah mai kuɗi ne, wala Allah talaka ne, wala Allah ɗan daba ne, wala Allah mai tausayi ne. Amma sai aka ce kai a kullum askin da ke kanka baya canjawa. Kowane irin rawa za ka taka, wannan askin dai da kowa ya saba gani shi ne kake amfani da shi. Akwai wani sirri ne ko kuma a'a, ya abin yake?
To,
Allah, bayan Allah, tambaya nake.
To, ina jin ka.
Wannan a da Allah, a garin nan ba police station?
To kai, wannan kayan da ka sako ba na hukuma bane, ka zo kana neman police station?
Ha, wannan aikin NYSC ne ai.
Me kenan?
Wannan masu bautar ƙasa ba?
Oh, ku daman ku ne kuke bautar ƙasa, ba ku bautar Wahabu ko?
A'a, ba haka bane. Wannan aikin ne NYA, bautar ƙasa NYSC ba. Ai ni Allah nake bautawa.
Bawan Allah.
Na'am.
Kan garin nan babu police station.
Ba police station kuma?
Babu police station. Kwanaki ma da aka kawo 'yan sanda garin nan, yaran nan jikokin mai gari suka samu guda ɗaya suka tashi mazaunansa daga aiki.
Mazaune?
Mazaunansa. Ya kasa tsaye, ya kasa zaune. Bawan Allah.
Eh.
Yanzu idan aka ma abu a garin nan, ɗayan biyu ne.
Eh.
In ma ka kai ƙarar gaban mai gari, ko kuma a'a, ka wanke ƙafa ka tafi birni can ka je ka kai ƙara. Final ƙarshe ka bar wa Allah kawai, in an je kiyama ya kwatan ma haƙƙinka, amma ba abin da za a iya ma a garin nan.
Su waye jikokin mai garin nan da kuke faɗe ne?
Kai, sunan fa, wannan fa sunan fa ya fita a bakin ka fa. Ba su da mutunci yaran nan, kaga wannan kayan naka ma? Wallahi kan ka shiga garin nan ka canja su. Saboda za su iya tunanin ma turo ka akai kai farautar su, wallahi sai dai ka ji pop sun baje ka. Ba su da mutunci.
To. To ba matsala, na gode.
Yawwa.
Na gode sosai.
Ka dai kula.
Eh, ba komai.
Kuma ka sa ido gefe da gefe.
Eh.
Alƙur'an.
To ba matsala.
Kaga shawara ma kawai da zan baka, in za ka iya ɗauka. Wannan kayan ka cire su.
Ba zan iya ba wallahi.
Inda gajeren wando ma gwara ka bar gajeren wandon kawai ka shiga gari a haka.
Wallahi ba zan iya ba, bawa Allah. Ai bautar ƙasa, ai mu da muke NYSC, ya za in ce zan cire kaya kuma?
Idan na baka shawara ne. Anya nan ma ba ɓarawo bane ba kuwa.
To wai su waye jikokin mai garin nan? Kai! Aiko lallai ina so in haɗu da su, in haɗa mu'amala da su. In dai na haɗu da su ko zan yi nasara in Allah ya yarda.
Kaka, ya ji kalle? Yaya lafiya, me ya faru?
Kaka?
Na'am.
Haka ake ta maganar yaya a gari?
Yaya? Eh, ake maganarsa a gari?
Ake ta maganarsa a gari kaka, akan abin da yake faruwa shi da Bintu. Mutane sai magana suke, sai magana suke. Gaskiya inna ya kamata ki shiga cikin wannan magana ke ma.
Ni dai na gaji da shiga cikin wannan lamarin. In kun ga ciwon zuciya ya kama ni, na mutu, to maganar Bintu ne da shi. Saboda na raba shi da ita ya ƙi rabuwa. Na raba shi da ita ya ƙi rabuwa. Ni ban san bala'in da ike gani a jikin wannan Bintun ba.
Ni dai gaskiya kin ga yayana ne kuma masoyina ne kuma dan uwana ne. Ni dai gaskiya zan dinga shiga. Saboda ba zai yiwu ba ina son shi kuma in ga ana zagin shi, ba zan iya ba.
To ya zaki? Ni ma na haƙura bare ke? Ya zaki? Ki haƙura mana. Mu zuba masarauta Allah ido, amma dai mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya raba su.
Inna to ai ko dan ni ki ci gaba da takura masa.
To Ubangiji Allah ya sa soyayya da yake wa Bintu ta dawo kanki. A yi auren nan.
Amin.
Mu sha shagali wanduna. Mi biki bidiri.
Amin, Allah ya sa.
Amin, amin, amin. To zo ki taya ni gyara karan nan.
Ta inna.
Èmi, èmi, èmi ìyá, yara kanana.
Yabo.
Kini?
Gaskiya mu fa mun fara jin yunwa. Ọlọ́run.
Eh? Yunwa kini?
Eh?
Kina jin yunwa?
Eh mana.
Hey! Ní ìyá tẹ ọ gbádùn, àbó ṣeré ní olòṣì lásán.
Amma kai kanti ka san mu fa ba ma ba yunwa fa ba mu daidaiwa da shi ba mu.
Yara kanana wanda sun kusa kashe ni, ina neman su shine zaki ce mun yunwa kina ji. Hey!
To yara wannan kana neman su, idan ba ka ji yunwa ba, yaro ba zai gudu ta kusa da ke ba, bai ka sani ba. Ba sai ka ci abinci ba ne za ka samu energy na ka bi mutum.
Okay.
Ah. A ba mu abinci.
Five.
Eh, wa five kini?
Kusi ya yi tsada na.
In fu wallahi tallahi in fu. Sai baki 300.
Ah, ah, mu dari zai fasa neman wannan yarinya in dai 300.
300 ne sai baki. Abusi 300 saki siya ki kawo 700 ya sare fadawa.
Ba wani shi ni da yawa.
Eh?
Eh? Ya ba komi.
Kaki si da nama fa.
To.
Ba nama.
To.
To.
Eh.
Na kama yaran nan sai ka sai su sai.
Haba Fatima Zara, wai me haka ne? Wannan abubuwan da yake tun na kasa gane musu, me ke faruwa ne wai?
No, ba laifinka ba ne.
Wani laifi na? Kina ganin akan ki fa, har kusan kisan kai ne fa. Duk dan in bayyana miki da soyayyata. Bai kamata ki ɗauki mutum ki kai shi har ƙofar gidanmu ba. Ki rero waƙa in fito don wannan waƙar kuma zan taro nake gayawa. Akin ga dole raina ba zai daɗi ba ko Bintu?
No, ba kai ba ne ka ɓata min rai. Ba kai ba ne ka ɓata min rai. Ce maka ne baka bani kuɗi. Sai ka ki bani, ni kuma sai na ji haushi, shine na ce dole sai na rama. Kawai sai wannan ya zo ya ce yana so na. Shine na amsa saboda in ɓata maka rai ai.
Kina ji Bintu? To na yadda laifina ne. Amma an gaya miki gaskiya, kin sani ba na miki ƙarya. Dan zago ne ya bani shawara. Ya ce in ba haka ne miki ba ki da kina sona ba. Shi sa ya ce duk in janye miki tallafi. Duk wasu abubuwa da nake miki duk in janye.
Kai?
Shi sa amma yanzu na dawo.
Yanzu da ma wani ne ma baka ma shawara ma?
A yanzu na dawo fa.
Shikenan.
Zan yi komai yanzu.
Sai ka ci gaba da yin dai.
Ki haƙuri, yanzu na dawo fa. Zan dinga yin komai yanzu daidai. Zan ninka ninkin ba ninkin. Kin ji?
Ya ka je ai ta baka shawara.
Ah, Bintu, Bintu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bintu, zan gyara fa.
Balele, balele, balele ya ga kwalele.
Eh, eh, ya siya mala. Suli yambiri, eh, eh, ya same ko, eh, kani nan zuwa turu mai bakin kafa, eh, kani nan zuwa mai. Kai! Dama maman Yabo yana neman ki, Olon ya kama ki sai ya yanka ki.
Ba Iyabo ba, ko ayaba ce, yau jikinka sai ya gaya ma, za ka san ka haɗu da ni.
Wallahi maman Yabo dama muguwa ne, kuma zai sai ya ƙyale ki, da Allah kar ki buga mana, da Allah bele zai siya miki Fanta. Ki Fanta.
Kana motsawa zan harbe ka wallahi.
Inna lillahi, all target. Please, please. Da Allah ku yi haƙuri, wallahi bai san kuna nan ba. Allah ba zai kare neman ku ba daga yau.
Kai! Tsugunna ta rama dukan da ka mata, tsugunna.
Ga Dije nan da kanta, duk su biyun suna santa, kana san daru ka taɓa ta, kanta za su iya yaƙi har gari su ƙona asalarta. Kowannen su yana santa, ita ma ba ta da zaɓin kanta. Kowanne na burge ta, ƙiriniyar su take damunta. Cikin su babu mai barwa wani.
Za ka tsuguna ko sai na fasa ma kai?
Tam, tam. Ya tsuguna. Ya yi surrender. Ya yi surrender. Ya! Ya! Ya!
Dama mun zo ne akan magana aure na da Dije.
Haka.
In baki manta ba, kin san lokacin da na sai da amfanin gona ta, na zo na ɗan kawo miki wani hasafi. Kika mun alƙawari kika ce ai ko duk garin nan kin ji kin gani ba wanda zaki ba Dije sai ni.
Haka.
To alhamdulillah yanzu na dawo kanta amma na kasa gane inda ta dosa. Shine na ce to ya kamata in zo in ji ko akwai wani abu da ake ɓoye mun ko ba ka ba ne ba?
Gaskiya ne, dan tsawon kwanaki da yawa ma baya iya bacci ko kaɗan. Na ce mai to abin da ya kamata ne mu tattaki mu zo mu same ki.
Haka ne.
Ina muka kwana?
Eh, za ku ko ga inda muka kwana. Yanzu. Riƙe na. Riƙe min nan mana.
Wannan na menene?
A wannan kuɗi ku je ku raba kai da munafikin abokin nan naka. Maganar auren Dije ba za a baka ba. Ka fita daga wannan layin. Ni ba za ka yi min ba ba ƙani ba. Yawwa. Wannan dama 10,000 ka bani. Ka san da haka? To nan 20 na baka. In ma sari kai ai ka ci riba ko?
Na ce baka ci riba ba.
Dan Allah dan.
Ka mun bayani mana.
Ki taimaka min dan Allah, ni zan ƙaro su ma dan Allah inda zaki ban Dije.
Wallahi ba kai. Ku tashi ku fita, ku tashi. A baka Dije akan me? Ni za ka wa shigo shigo ba zurfi, ka tona min asiri, arziki na mun sallama, ka haɗa ni da tsiya? To ba ni ba talauci wallahi. Kuma bari ka jin gaya maka, ko a hanya ka ga Dije ka kalle ta wuta balbal, Allah ya isa. Ban yafe maka ba. Dan iska mutsiyaci.
Ye, wane ne? Gini? Menene ta faru?
Wannan yarinya hoto kana nema.
Eh, ki ganta?
Muka je siya abinci.
Eh.
Suka kama mu suka mana bulala suka kwashe kuɗi suka ce kuma kai ma ka ci ubanka wai mu turo ka.
Emi? Su ne su shine kin zo kina yi kuka?
Duka da yawa ne.
Kekiya, olòṣì lásán ó gbádùn. Yara òun ne ya kamata sai kin kama su kin buga su kin kawo musu shine za su buge ki kato da ke.
Ba ka gane ba dai.
Small small bera. Mọ̀ sai na sí wọ.
Ka bari mu je mun gama.
Ke ma sai kin gane sai ruwa ne. Mana oya ki zo mu je mu kama su.
Sadiya! Sadiya! Fito! Wato har kin samu sake a gidan nan ko? Me tsakaninki da mijina kike shishige me?
Ci ba komai wallahi.
Kar ki raina mun wayo fa. Ina shiru.
Ya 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 kai kai haba Sadiya ta. To astaghfirullah namijin istighfari.
Sadiya ka fa kace.
An ce astaghfirullah, an ce astaghfirullah. Wonderful.
Ban gane ban gane kake. Sadiya ka kace fa. Ina wallahi za ku dawo gidan nan yau ko ni ko ku a gidan nan. Sadiyar ka na rantse da Allah sai dan ba za ku dawo gidan nan ba. Ni za a rashin mutunci a gidan nan, na rantse sai na sassara ku. Sadiyar ka wallahi sai dai ba za ku dawo gidan nan ba. Yarinyar nan yau ta bar gidan nan kenan. Ni ko?
Assalamu alaikum, sunana Darakto Mujahid M Soja wanda yake bada umarni a cikin wannan shiri na Jikokin Mai Gari mai farin jini da barkwanci da ƙayatarwa da sauransu. Ina da albishir da zan sanar muku. Domin gani ko jin yadda abubuwa suka bada kana na update din yadda za mu saki wannan shiri da kuma in mun tafi hutu yaushe za mu dawo season 2, yaushe za mu dawo, ko ma dai yaushe ne, za ku iya following ɗina Instagram sai ku rubuta Real Mujahid M Soja, ko ku shiga Facebook ku rubuta Mujahid M Soja, ko kuma a TikTok ku rubuta Real Mujahid M Soja. Ku yi following domin ganin abubuwa yadda za su ci gaba da wakana su kuma ci gaba da kasancewa ƙarƙashin kamfani na Mujahid M Soja Concept. Ina godiya, naku Mujahid M Soja.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani.
Shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV, har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani. Idan mutum ya rabu da wannan lalura, ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon koda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya, ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu akan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Ke, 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 in kika ci kifin nan sai na miki mugun duka.
Kai, kai! Tsaya! Gafara! Ya za a yi budurwa ta Dijangala wadda nake ji kwal da ita kadai a ƙauye nan ka ce za ka make ta da ice?
To wace ta zo ta satan min kifi?
Ke da na sa miki data, kika ce ba za ki fita ko ina ba. To me ya fito da ke?
Ba datar da ka sa min ce ba, ba ta da kyau tun kafin in kunna ta ƙare. Ni da gaskiya in kana so na ka sa min data mai inganci.
To ni ko a ina zan samu data mai inganci a garin nan?
Haza Abu Data shine amsarka.
Haza Abu Data?
Kwarai kuwa. Idan kuna buƙatar wannan application ɗin, za ku shiga Play Store ko App Store domin ku yi downloading ɗin wannan application ɗin domin samun data mai inganci da rahusa.
Kwarai kuwa, na samo shi. Haka zalika na ga za ka iya siyan kati na kowane irin network.
Haka zalika, kai tsaye za ka iya biyan kuɗin wutar lantarki a cikin manhajar Haza Abu Data.
Bugu da ƙari kuma, na ga za ka iya maimaita biyan kuɗin GoTV da DSTV har ma da StarTime. Duk a manhajar Haza Abu Data.
Ai kuwa na ga za ka iya biyan kuɗin jarabawa a ciki, kamar WAEC da NECO.
Haka zalika, na ga za ka iya printing katin waya na kowane irin network.
Ga wata garaɓasa da na gani ga duk wanda ya kawo kwastoma. Yana da kaso 5 daga cikin abin da kwastoma ya fara sawa. A lallai data ce mai inganci. A to bari in fara sawa DJ ta. Muga?
Gaskiya wannan data tana da kyau. Har saƙonni sun fara shigowa.
Alhamdulillah.
Haza Abu Data shine zaɓinku.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lambar waya kamar haka.
Alamin Islamic Center ku je tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, Ƙanƙancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes, ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV, wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya, za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire, za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana, za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru, za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma, Rafin Atiku, Royal Plaza, shago na namba 10. Ina mutanen Nijar, za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi ke haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damun ku, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damun ku.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku ingantattun magunguna da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata, kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba, sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala. Shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce. Ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, Saman Bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman Bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.
Wannan shine sabon shiri na farko da ba taɓa yin irinsa ba a arewacin Najeriya. To ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. Shiri mai cike da abin al'ajabi da kuma burgewa kenan.
Mansa Musa shi ne sarki na tara a jerin sarakunan gidan Mansa, ɗa ne ga Fagale ɗan Abubakar ɗan uwan Sunjata har izuwa kan Ibn Batuta.
Mun gano shugaban matafiyan nan, sunansa Dogara. Akwai mutane tara a zagaye da shi. Yana tare da wata matsafiya sunanta Juma.
I assure you that idan muka riƙe shanu biyu zai kai mu har ga inda wannan dukiyar take.
Akwai yata Jidda da ta ɓata, a samu yarinyar nan ta bayyana.
Lulu da Andalu.
Zamar Ibn Manabu.
Lulu da Andalu.
Wannan dajin da kuke gani da na kawo ku shine dajin Zofa. Tauban da Jidda suna dajin nan.
Noma, kar ka ƙara gaya mun magana, zan kashe ka yanzu wallahi. Ya za ka kawo mu waje ka san babu abin da za ka iya yi?
Ta tabbata wannan shiri dole ne ya ƙayatar da 'yan kallo.
Faɗa taka cikawa tawa.
Ya shugaba.
Hey, Juba! Ki gaggawa cire Lulu da Andalo.
Andalu, gaya min menene yake faruwa?
Akwai mafita guda ɗaya.
Lulu da Andalu.
Yarina! Sharina! Warina!
2 ga watan biyun shekarar 2025 za mu fara ɗora wannan shiri a YouTube channel mai suna TY Shaba TV duk ranar Lahadi da ƙarfe 7:30 na dare. Maza ku je ku yi subscribe, kada ku bari a ba ku labari.
Ba su ganin daraja ta mutane, jikokin mai gari sun buwayi kowa, jikokin mai gari ba su gudun taro rigima, jikokin, jikokin, jikokin mai gari. Mai gari yana da kima, jikokinsa 'yan dirama, barbar ra'ayi ta fama safe da rana har da yamma, shagalinsu suke abinsu, mai gari kaka gare su, bai san wani ya taɓe su, da hakan suka jazaransu, sun addabi 'yan garinsu, ga su ƙanana in ka gansu, har shi kaka gare su, in ta kama ba ruwansu,